Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni a gasar cin kofin Europa. Tunda mun ga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool aka bata ruwa a filin wasan ta na Anfield gaban magoya bayan ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Da za mu dubi wannan wasa ko shakka babu tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban filin wasa na Santiago Bernabeu, Real Madrid ashirin da suke na tunkaran karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City wasa na biyu. Za mu dubi wannan bayanai tare da shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City ita ma karan kanta, da kuma bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a cikin wannan tattaunawa. Manchester United akwai rahotanni musamman ɓangaren raunukan 'yan wasa. Kazalika ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ma akwai bayanai da suke fitowa kan shirin ƙungiyar na tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya cikin wannan tattauna insha Allahu, domin ganin cewar mun baka bayanai dangane da yadda abubuwa suke tafiya a duniyar ƙwallon gaba a daidai wannan lokaci. Kafin mu je ko ina, dole ne mu gode wa tafidan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Alhaji Kabiru, wanda ya lalube ni yake saƙon goron sallah na bai zo ba, amma sai washe garin sallah, saboda ya san akwai shagulgula da hauragiya da sauransu, duk dai babu abin da ba ya ce sai na nutsu tukunna saƙona zai iso, saboda dama a tafiyar da abubuwan da ya kamata. To sako kan ya riga da ya shigo. Muna godiya da gudunmawar ka Alhaji Kabiru, mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, tafi dan ƙungiyar ta Real Madrid. Muna godiya da rawar da kowa da kowa taka. Yanzu kan mutane sun yawa, ban yi zan riƙe su ba billahi lazi ƙwarai da gaske, amma muna godiya da rawar da kowa taka a daidai wannan lokaci a wannan shafi na Kurra, kuma za a ci gaba da kawo bayanai a duniyar ƙwallon kafa daga kowane sassa insha Allahu a daidai wannan gabar. To mu shiga cikin tattaunawar baki ɗaya kuma mu faro daga gasar cin kofin Europa. Tabbas an murza wasanni a gasar cin kofin Europa, kuma mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta sha kashi a karawar da ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta a filin wasa na Anfield har da ci 3-0. Benfica ta doke Marseille da ci 2-1, yayin da AC Milan a gidanta ta sha kashi a filin wasa na San Siro da ci ɗaya mai ban haushi. Bayer Leverkusen ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United da ci 2-0 a wasan da suka murza duka da jerin wasannin a gasar cin kofin Europa a daidai wannan gabar. Karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za mu duba a farko kafin mu je ko ina. Saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool an ba ta ruwa a gaban magoya bayan ta karo na farko ana maganan kusan wata 19 ne a daidai wannan lokaci. Don lokaci na ƙarshe da aka doke Liverpool a filin wasa na Anfield karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne a gasar cin kofin zakaru, wannan 5-3 da Real Madrid ta musu shine lokaci na ƙarshe da aka doke ƙungiyar ta Liverpool. To yanzu dai gashi Atalanta da suka rena. In ka ga jadawalin 'yan wasa da Jurgen Klopp ya fitar ma zaka ce ya rena wasan. Amma sai ƙungiyar ta Atalanta ta shammaci Liverpool ta doke Liverpool har da ci 3-0. Billahi lazi. Sarauniyar Liverpool ta kira ni a waya ta ce ita wallahi ta sallama. Tun ana cikin buga wasan ma take tura min sako ta ce wallahi ta sallama. Ta riga ta sallama kawai, sun fita sun fita ita dai a cewar ta. Jamil B Adam amma shi da ya kira ni har rantsewa ya ce wallahi tallahi mako mai zuwa war haka sai shiga wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Europa. Na ji masa ka burge ni, don ko ita ma sarauniyar Liverpool na ce mata Liverpool ne ba. Ya kuka haƙura da wuri haka? Ƙwarai da gaske. Shi kuma Ibrahim Dawakin da dakatu shugaban 'yan adawa ya tashi da ya kira ni ma ba fa Madrid ba ne suke wasa, kuma ba Barcelona ba ne suke wasa, Liverpool ne. Amma ya kira ni ya ce wai ya shayin da aka turo min kamfanin shayin ba zai iya zuwa ya taimaki Liverpool ba ne. Na ji masa a'a, babu wannan magana. Shayi na kan zan sha cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske, kuma Allah ya kai mako mai zuwa. Sarauniyar Liverpool za ku sha mamakin abin da Liverpool za ta yi a wannan wasa da za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta. Amma a wani mataki da ake murza wannan wasa, billahi lazi musamman mintuna 45 na biyu sai da nake a tambaya wai shin a ƙasar Italiya muke ne kan ko a ƙasar Ingila. Dan gaskiya Atalanta ta mai da filin wasa na Anfield kamar ma ba wani wajen da ake gwagwarmayar samun nasarar wasa ba ne, ba wani wajen da ake fuskantar wani ƙalubale na musamman ba ne ake murza wasanni. Ƙwarai kwa da gaske. Amma kafin mu je ko ina akwai bayanin da na tuno da shi a daidai wannan lokaci. Bayani ne wanda akwai ɗaya daga cikin wasu mutane, wani mutumi da muka haɗu da shi wanda yake bibiyan wannan shafi. Lamarinsa ya bani tausayi 100% da ya mun bayanin irin halin da yake ciki. Ba na son tona asirin mutane. Shi ma ya ce min yana bibiyan wannan shafi kuma ya bani bayanai dangane da yadda abubuwa suke tafiya a wannan shafi da sauransu. Tabbas na tabbatar mabiyin wannan shafi ne. Amma da ya bani labarin irin gwagwarmayar da yake ciki na rayuwa, sai da na shiga cikin tunani. Ƙwarai da gaske na ƙoƙarin ya jaddada min cewa yana buƙatar dan Allah in yi kuwa, tunda akwai mutane masu bibiyan wannan shafi wanda suke taimako, to a taimaka shi ma a shigar da shi domin ganin cewar mutane sun ba shi taimako a wannan shafi Iya daidai gwargwadon yadda za su iya. A farko na ki bayani saboda wannan shafi, ko da yake komai ana so ka taimaki mutane, kamar yadda ɗaya daga cikin yan uwana da muka tattauna da shi ya gaya min, ya ce min taimako yana da amfani. Da ban yi niyya ba daga farko, saboda na ce masa ba mun buɗe wannan shafi saboda mu zo muna yi kuwa a ba wannan kaza ko a bayani muka zo akan harka ta ƙwallon kafa. Yau abin da ya kama kenan. Amma da muka tattauna da yana sai ya ce min a'a, kowane lokaci in ka samu kanka irin wannan mataki kai iya abin da zaka iya. Ƙwarai ko da gaske. Nake masa to shikenan, zan kawo wannan bayani kuma iya abin da aka samu fa lillahi alhamdu. Yawa iya abin da dai duk dai tafi dai shikenan. Ƙwarai da gaske. Nace to ni dai ba asusu na za tara wannan kuɗin bai ce shi ya yadda a saka nasa, kafin in tafi sai mu je tare da shi mu danka wannan sako wannan mutumi, sai in yi tafiya ta. Dan ka san da an ganin alaman yanayin yanda waje ke, ka san abubuwa sun sauya ai, ba wajen da na saba zama ba ne. To kafin in koma wajen da na saba zama, ba sai na tona kaina asiri ba. Yawa kafin in koma wajen da na saba zama, mu haɗa iya abin da za mu yi haɗa sai mu kai masa yanda muka yi da shi kenan. Na ce to a asusun sai ce ya yadda. Ga lamban asusu nan kana gani a daidai wannan lokaci, lamba ne na OPay zaka gani, zaka yi amfani da shi da lambar account 09 ta 90 kai 17348098. Namban OPay ne kamar da kake gani, sunansa Muktar Ahmad Jarmajo, wanda yana ne tabbas za ku iya dunkule duk abin da ya sawwaka. A ce mutane 9,000 da suke wannan shafi, ko naira 500 biyar ne ko 1,000 kowa tura shi kenan. Za mu samu mu dan bashi sako mai kauri, shikenan mu tattara kan mu gaba a daidai wannan lokaci. Ga dai lamban kana gani a daidai wannan lokaci, duk da ɗan abin ko naira 100 ne saka mi zuwa dai nan da kwana 2 kafin in tafi insha Allah. Daga na tafi dai shikenan magana ya riga da ya kare. Kwarai ko da gaske. Kuma ba wai za mu sake ba kenan, na farko na ƙarshe ne wannan ma. Dan ya na shiga cikin lamarin ne ya bani shawarwari, ya ce kada in kuskura in yi wasa da wannan dama saboda ban san me Allah ya tanadar min a ciki ba. Shi yasa kawai na yadda. Kwarai ko da gaske. Amma dai kurin kus an riga an kulle ƙofa insha Allah, ba za mu ɗauki hankalin mu akan abin da ya kama nan ba sosai ma kuwa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, mu koma bayanin mu da Liverpool a daidai wannan lokaci. Bayani guda ɗaya nan wajen shine tabbas akwai tashin hankali a gaban ta mako mai zuwa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta a Bergamo. Amma ba mu isa marina aikin da Gasperini yake a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta ba. Ka san me ke ban dariya? Yanayin ƙwallayen da suka ci ne kawai ke burge ni. Gianluca Scamacca fa, wanda yake West Ham United, shine ya zo wannan barna. Scamacca da ka sani ne shine ya zo a West Ham ya gagar gane gabas ɗinsa ba zai yammansa ko kudu da arewansa, amma ka ganin yanda ya zo shiryo tsiya ya dinga jika mutane aiki, ya jika Liverpool aiki har ya sa sarauniyar Liverpool ta sallama dangane da wannan wasa. Jamila Muhammad, a sha ruwa mai sanyi, in ya kai ga matakin a sha shayi ne ma a sha shayi, a sha shayi kawai shine abin da za mu ci a kwantar. Jamil B Adam da ƙwarin gwiwarsa, Alƙasim da har yanzu bai ci komai ba har na zo ga matakin wannan faifan bidiyo. Ƙwarai ko da gaske. Amma za mu jira mu gani. Bayan karkare wasan Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United, Jurgen Klopp ya ka bayanai inda ya bayyana cewa wannan ba lokaci ba ne da ya kamata a ce magoya bayan Liverpool sun damu kansu, sun shiga cikin wani tashin hankali ko sun ɗaga hankalinsu dangane da yadda ƙungiyar take murzali da. Amma fa yanzu lokacin tashin hankalin nan yayi, billahi lazi, saboda irin wannan wasa da suke bugawa, ina gama akwai damuwa. Saboda Allah dai ka kalli irin damammakin da shugaban bari, kamar yadda sarauniyar Liverpool Jamila Muhammad ta faɗa, ta Darwin nuna shugaban bari ne. In kana son ka barar da abu ko menene shi, in dai bari kake so, dan ka shiga Darwin nuna zai barar maka cikin kwanciyar hankali. Liverpool mintuna 45 na farko ne ma ta ɗanyi wani abin kirki, kaga har da bugun tazara da bugun menene ake cewa turke da ɗan wasa Harvey Elliott na ƙungiyar ta Liverpool yayi. Amma fa a wannan mintuna 45 ɗin ya kamata ma a ce ƙungiyar ta Atalanta ta shiga gaba har fiye da ƙwallo ɗaya. Billahi lazi, Koopmeiners ya kai hare-haren su da shi da Mario Pasalic da ya zura ƙwallo na uku dukansu, wanda mai tsaron raga wato Kelleher ya ture. Amma ƙwallon da wannan ya zira Scamacca na farko, ai ya kamata a ce ta kasan hannu ya fa taba ƙwallon. Na biyun ma dai to gata nan gata nan ne ƙwarai ko da gaske, amma na biyun ta cufa da aka saro ta kawai ajiye kafan sai sulub a gari. Ina ga maka kai, Liverpool sun sha wuya a hannun Atalanta nan fa, billahi lazi ina ga maka. Ko lokacin da shi karan kansa mai horas da 'yan wasan Liverpool ya sauye-sauye, ya sako Andy Robertson da Muhammad, ya makara, ya riga ya makara, an riga an wuce wajen ayi. Kwarai ko da gaske za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kuma tawagar 'yan wasan bayan Liverpool, mun kwana biyu ko in ce na kwana biyu ina ɗan ƙorafi akan tawagar 'yan wasan bayan nan, ina cewa da matsala da matsala da matsala, saboda bayan da za a ce ku bari a ta zira muku ƙwallaye haka ana tafiya, amma suka ƙi su ji aka ci gaba da zira musu, kuma gashi yanzu abun ga inda ya kai su. Kwarai ko da gaske in ka dubi lissafin zaka ga bayanin dogo ne. Yanzu gashi sun saka kansa a matakin dole su doke Crystal Palace saboda canjin ɗin da suka yi da Manchester United a makon da ya gabata.
Ga kuma wasa da Atlanta mai zuwa wanda club bai isa ya hutar da kowa ba a wannan mataki saboda hutun da ya ba 'yan wasan a wannan wasa mai matuƙar muhimmanci da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlanta. Ka gan shi a gaban layi sai hayaniya kawai yake ta, yana ta surutu, yana ta nuna tashin hankali, amma laifinsa ne bayan da aka iya shi ya riga ja duka wannan lamarin. Kwarai kwa da gaske tun a zaɓin 'yan wasa ya kuskure idan ka dubi bayanin yadda yake dangane da ƙungiyar ta Liverpool a gasar ta cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance dangane da ƙungiyar ta Liverpool a shirin da suke na tunkarin Crystal Palace a ƙarshen mako da kuma wasa na biyu da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlanta. Mu tsallake Liverpool a daidai wannan lokaci mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yau bana jin bacci. Kwarai ko da gaske garau nake, kana gani na kasan garau nake, a shirye nake domin ganin cewa an ji ko ina da za a ji tare da ni sosai ma ko. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci sun shiga nazari ne tare da lissafi yanda wasa na biyu zai kasance da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Amma kafin sannan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti lissafin sa yanzu ya ƙare akan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca ne. Dan an bayyana cewa Madrid ta san cewa akwai sauran aiki a gabanta a wannan wasa da Manchester City. Ta zauna ta yi sharhi na musamman, an yi duba na tsanaki na musamman dangane da wannan wasa da suka murza da Manchester City wasa na farko a filin wasa na Santiago Bernabeu. Sun ciro kurakuran da suka tafka, sun kuma shirya gyara su a wasa na biyu da za a murza tsakanin ɓangarorin guda biyu. Yawa, amma duk da haka an bayyana cewar hankalin mai horaswa Carlo Ancelotti da togar 'yan wasan Real Madrid duka da ma ƙungiyar baki ɗaya jimilla hankalinsu ya karkata ne akan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atta wato Mallorca a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Da yiwuwar ɗan wasa Arda Güler, kamar yadda bayanai suka tabbatar, zai fara murza wannan wasa tare da 'yan wasa irin su Nacho Fernandez ƙwarai da gaske da kuma Luka Modric duka, tare da shi ma ɗan wasa Aurelien Tchouameni wanda zai rasa wasa na biyu da Madrid za ta murza da Manchester City sakamakon katin gargaɗi da ya karɓa. Luka Modric shi ma ana sa ran zai fara wannan wasa tare da ɗan wasa Ibrahim Diaz. Duka a shirye suke na ganin sun fara murza wannan wasa da Madrid za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca. Duk da cewar hankalin mai horaswa Carlo Ancelotti yana kan wannan wasa ne gabaki ɗaya domin ganin cewar Madrid bata manta da fatan da take da shi tare da yunkuri da take na ganin cewar ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya ba a daidai wannan lokaci. Shine bayanin da yake fitowa daga Real Madrid. Duk da haka ƙungiyar an bayyana cewa tana nan tana lissafin yanda abubuwa za su kasance mata kan ɗan wasa Eder Militao. Eder Militao shine ɗan wasan da Madrid take nazarin cewa za a bashi lokaci isasshe ya murza leda sosai a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca domin ganin cewa ya girgije dukkan wani abu ya kuma shirya tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a filin wasa na wato Etihad. An bayyana cewa idan har wannan duba na tsanaki da za a kan ɗan wasan bai ba da sakamakon da ake tsammani kuma ake buƙata ba, to dole Nacho Fernandez shine zai cike wannan gurbi, ɗan wasan da ake tsoro kamar akwai wani sauran ɗan gwagwarmaya a cikin lamarinsa saboda yanayin yadda wasan zai zo da ɗumi ma ƙungiyar ta Real Madrid. Shine bayanin da yake fitowa dangane da ɗan wasa Eder Militao na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid duka dai a shirin da suke yi na tunkaran wannan wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Kazalika an bayyana cewa shi ma ɗan wasa Jude Bellingham, mahukunta a Real Madrid a ɓangaren masu horaswa an bayyana cewa sun yi nazari sun ga ɗan wasan ya taƙaita rawar da zai taka a wasan farko saboda wannan katin gargaɗi da yake tsoron karɓa. Wannan katin gargaɗi shine abin da yasa aka ga ɗan wasan kada ya wani kazar-kazar sosai saboda kada ya ƙara karɓan kati a wannan wasa ya rasa wasa na biyu da Madrid za ta murza. Ɗan wasa Jude Bellingham an bayyana cewa iyakar iyawansa tare da ƙwarewarsa za ta fito ne a karawar Madrid da Manchester City wasa na biyu, saboda nan ne inda masu rasuwan suke yunkuri na ganin cewa sun samu Bellingham a shirye domin ya taka wannan wasa da kyau. Ku tsaya ya sha zoɓo na yau. Ƙwarai da gaske zoɓo zan sha kamar yadda Usman Bala mu ya gane zoɓo na sha. Ranar kwanakin baya bayan da na bidiyo ce zoɓo ne to ma zoɓon zan sha, bari ɗan sha ɗan dokin Liverpool ai ba shayi. Allah ya taimaki Ibrahim Dawakin da ka ta gobe kira ni ya min maganar zoɓon nan. Yauwa a gida nake yanzu, mama na tana nan duk abin da za a yi ita take bani. Yauwa na ma jaddada maka saura ka kira ni gobe. Dan na gane ba wanda ya fi saka ni a gaba kamar kai. Kwarai kwa da gaske. Amma dai bayani na gaskiya shine a Real Madrid suna ganin cewa duk da gwagwarmaya da Bellingham yake na rashin zira kwallaye a kwanakin baya bayan nan, duk da abubuwan da suke faruwa da shi, suna ganin cewa ɗan wasan Dan wasan tsakiya ne shi wanda ya fi ƙwarewa wajen haɗa damammaki wa abokan karawansa su murza uba, wato ɗan wasan da yake murza wasa tare da su su murza ƙwallo. Ina ga na taɓa yin maganar nan a watannin baya lokacin da Bellingham yake kan ganiyarsa na taɓa tsare. Sosai ma kuwa na yi maganar cewa a lokacin da zai fuskanci gwagwarmaya na rashin zira ƙwallo abin zai zo masa da sauƙi. Saboda me? Saboda shi ɗan wasa ne na tsakiya dama wanda ya iya buga tsakiyar dama. To a wannan buga tsakiyar da zai kawai abin da zai guda ɗaya shine ya koma wannan mataki na taka irin rawar da yake takawa a kwanakin baya lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund. Shikenan hankalinsa a kwance, bukatarsa ta riga da ta biya, zai ba ƙungiyarsa abin da take buƙata, zai kuma mai da hankali wajen ganin cewa ya tallafa ƙungiyarsa sosai ta samu nasara, domin ganin cewa ta samu abubuwan da take buƙata daga ɗan wasa irinsa a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga rawar da ɗan wasa Jude Bellingham zai ci gaba da takawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a 'yan kwanaki masu zuwa, tun daga shi yanzu kan ƙungiyar ta gano cewar tabbas nagarta ɗan wasan tana nan tare da shi duk da cewar baya zira ƙwallaye. Kazalika a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid har yanzu ƙwarai da gaske Bello CR7 ya kira ni a waya ban ɗauka ba, ya kai ni ƙara wajen shugaban magoya baya, ya kai ni ƙara wajen sarki, sarkin yaƙi har takobi ya ɗaga ya ce zai sare ni, nace a'a ai haƙuri, ai haƙuri yau, ai wai shi komanda ne zai tada yaƙi kaza kaza ba mutu, a'a ba ni sai ana mun uzuri, ka sani shine matsala na, an ba ana mun uzuri wani lokaci akwai damuwa, akwai damuwa, akwai damuwa. Kai ka ci wai sai an doki Barcelona, sai an Barcelona an gagara cin su, ana wasa 10 ba a doki ba su, kai haƙuri. Ƙwarai Lamine Yamal tun da ya fara bala'i shikenan, kafin a doki Barcelona yanzu kakan wasa mai zuwa, to me kake ɗaga hankalinka kuma? Haɓa da Allah, ka kwantar da hankalinka, ka kwantar da, ba sai ka ɗaga toko ko komai sanyi siniya yawwa, babu wani tashin hankali sosai ma kuwa za mu tattauna, kar ka damu ƙwarai ku da gaske insha Allah sosai ma kuwa. A Real Madrid ɗin har yanzu dai bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewar Javier Tebas, shugaban gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, ya ƙara jaddada cewa Kylian Mbappe mallakin Madrid ne. Kylian Mbappe shi fa ya san me yake gani, ya sani. Shi yasa kada ku ɗauka wani bayani ne na wani daban ko a ya san me yake faɗa. Duk takardun a gabansu suke. Kuma akwai maganar da yake ƙara yi kullum kan shugaban Real Madrid Florentino Perez. Shi da kansa Javier Tebas ya fito a wannan lokaci ya jaddada cewar Florentino Perez mutum ne wanda baya taɓa yadda ya rashin nasara, baya taɓa yadda. Ya ce in dai har Florentino Perez yana kusa da kai to dole ne ka kasance kana kula da lamarinsa, kana kuma sanar da duk abin da yake ciki. Kwarai da gaske a cewar shi shugaban gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci ya bayyana cewar mai horas da 'yan wasan kwanci shugaban ƙungiyar ta Real Madrid wato Florentino Perez ya bayyana cewa ya kwana biyu yana so ya cire shi a gurbinsa na matsayin shugaban gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, saboda shi ma yana ɗaya daga cikin mutane wanda suke katse ko a yunkurin da Madrid take na ganin an kafa wannan gasar cin kofin Super League. Ka dai ji bayani. Ke sa ai akwai lokacin da nake jawabi kan hatsarin Florentino Perez nan kun ɗauka wasa ne. Billahi lazi gashi shi ma shugaban gasar La Liga ya faɗa ya ce baya taɓa rashin nasara, ba zai yadda ba. Shi yasa yake haƙura da lamarin Mbappe sai sun kawo shi sun zo duk yadda zai ke a duniyan ƙwallo zai a ƙungiyar kuma a ƙarshe su sai da shi su wulaƙanta shi kuma ya tafi shi kenan. Ya riga ya gama nasa. Ƙwarai ko da gaske duk da su ma za su ba shi kuɗi a yi. Ƙwarai za su biya shi kuɗin aikinsa, dole ne wannan kam. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Dan wasa Lenin Yaro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Lille an bayyana cewa wannan wata da muke ciki na Afrilu shine watan da dan wasan zai yanke hukunci kan makomarsa. Yana sane da cewa akwai ƙungiyoyi da yawa da ke bibiyar lamarinsa, amma ya riga yanke hukunci a cewar wasu rahotanni Real Madrid kawai ke so. Kawai bai farta abin wa Real Madrid da sauran ƙungiyoyi da suke bibiyar lamarinsa ba ne, shine abin da ake dako a daidai wannan gabar, musamman ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Ni kan wai ina Basho ne. Basho wai ya labarin PSG ne kam a gasar cin kofin zakaru. Sun haɗu da Lamine Yamal shikenan. Abubuwa sun rincaɓe babu kanta. Kwarai kwa da gaske. To mu je Barcelona mana mu ji bayanai da suke fitowa. Akwai Abbati dan Barcelona da ya kira ni. Kwarai da gaske Abbati a jihar Bauchi yake shi ba ni ban yi tunanin ma yana bibiyan shafin nan haka ba, duk da ina ganin daga lokaci zuwa lokaci yana yin comment a shafin nan. Amma ya kira ni ya ce wai ban yi magana kan Pau Cubarsi ba kaza kaza Lamine Yamal ne ta suka wa ba mutu. To ka kwantar da hankali ka dama na ce zan biya bashi yayi. Ai jiya in ka ga faifan bidiyon ma ka san a rikide nake. Mintuna 20 ne kawai fa. Mu da muke minti 29, minti 20, 30 to amma na minti 20 kan ka san ai akwai damuwa. Bacci ne ka san abubuwan sai a hankali. Sosai ma kuwa. To bayani guda ɗaya dangane da Barcelona ɗan wasa Pau Cubarsi shine ɗan wasa ne mai kai. Cubarsi wannan kakar ya murza wasanni a gasar cin kofin zakaru, ya tunkari 'yan wasan gaba irin su Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Ba abin da ya faru.
Ƙwarai da gaske. Wasan farko da bai buga ba ne ba ma Osimhen ya zura ƙwallo. Wasa na biyu da ya buga, Osimhen ya gagara gane komai. Har wata dama Osimhen ya samu a farko ma kawai dan wasan ya je zai wani hayaniya kawai ya hana shi zura wannan ƙwallo. Gashi yanzu ya tunkari Kylian Mbappe. Mbappe yanda kasan yayi tafiya, na ga har yanzu wasu suna kiran wai a saka musu Mbappe, in ya zo Madrid ma haka za su dinga masa. To kai fa kaji wasu sun ce gwanda ya fara saba tun yanzu, saboda idan ya je Madrid kan abin ya zama masa sabo. To za mu jira mu gani, amma dai wannan dan wasan a shekarunsa irin rawar da yake takawa gaskiya rawa ce ta musamman, saboda ya cancanci wannan sabon contract da ƙungiyar ta Barcelona take shirin bashi a daidai wannan lokaci, saboda irin rawar da yake takawa gaskiya. Dan wasan ya cancanci ayaba masa 100%. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ma dai sun cancanci yabo a daidai wannan lokaci saboda rawar da suka taka a rayuwar mutane daban-daban a daidai wannan gabar. Duba da cewar a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai magunguna masu nagarta ga tasiri ga kuma amfani ko shakka babu, saboda suna taka rawa wajen ganin cewar sun tabbatar mutum ya samu sauƙi da yardan Allah. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin Salami Aniu, magani mai nagarta ga tasiri ga amfani, magani ne wanda ba tabbas idan kai amfani da shi zaka ji daɗin sa 100%, musamman idan kana da mata, domin ganin cewar kun samu sauƙi kan matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Da duka dai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za ka maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka idan har ka mallaki maganin Sanami Ani ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama maka maganin sa na Red Line, shi ma magani ne mai nagarta, shi ma ga tasiri ga amfani, magani ne na ƙarfin gaba idan har kai namiji ne. Ka mallaki wannan magani tabbas zaka zo kai godiya saboda rawar da zai taka maka wajen ganin ciwon ka farfado ka kuma ci gaba da taka rawar da ya dace a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ba fa a nan ya tsaya ba, akwai maganin sa na hawan jini. In dai wai matsalar ka hawan jini ne, abu ya kici ya ki cinyewa, kana ta gwagwarmaya da wannan hawan jinin, ana ta tashi faɗi tare da yin kare jini biri jini, malam ka je ka shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka karɓi wannan magani na hawan jini, ka je ka sha. Insha Allahu har ni sai ka zo ka gode min saboda rawar da shagon zai taka ma da wannan maganin nasu mai nagarta da kuma tasiri da amfani domin ganin cewar ka murmure ko shakka babu. Bayan nan akwai maganin sa na kansa wanda ana gwagwarmayar samun maganin kansa a asibiti gaskiya, amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi sosai. Idan har ka je ka mallaki wannan magani tabbas zaka gane cewar magungunan suna da nagarta. Ga maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda wannan magani na ciwon koda magani ne shi ma mai matuƙar amfani. In dai wai matsalan ka ciwon koda ne, ka je kawai ka ce a baka wannan magani na ciwon koda, zaka sha ka kuma yi godiya saboda tabbas zai maka amfani har ma ka ƙara. Akwai maganin ulcer a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magani ne shi ma mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani, wanda fa idan har tabbas kai amfani da shi zaka ji daɗin sa kuma zaka murmure daga wata cuta wai mai suna ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine idan ka lalube su akan 08025307274 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobi da zaka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata. Cuta ne ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, an je asibiti an yi maganin gargajiya babu abin da ba a yi ba, ba a samu sauƙi ba, kawai ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kai amfani da magungunan su masu nagarta. Maganin basir kake buƙata, ɗan Kano ba ne ko mai tsiro, maganin ƙyanda kake buƙata ko asma, duka ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In Allah ya yarda sai ka zo ka yi godiya saboda rawar da za su taka maka wajen ganin cewar ka farfaɗo ka kuma samu abin da kake buƙata. Mu tsallake waɗannan bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ɗin a daidai wannan lokaci, mu dangana ko in ce mu ci gaba da bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. An bayyana cewar bayan wannan wasa shugaban ƙungiyar ta Barcelona Joan Laporta, ka san tare da shi suka tafi a jirgi, ya je ya siyo wa 'yan wasan abinci na musamman, ya zo ya danka kowane ɗan wasa na sai ba saboda rawar da suka taka ya gamsu da shi a filin wasa na Parc des Princes da suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a daidai wannan lokaci. Ai dole ya saya musu, dan gaskiya sun yi ƙoƙari, musamman ma Rafinha. Kai har ɗazu sai da na kalli ƙwallon da Rafinha ya ci na kai ga ƙwallon ne mallam, ƙwallon yadda Pedri ya ɗan cilla masa ita, shi kuma bai ma da keta da ƙarfi lasante, ka san in mutum ya lashi ƙwallo ba ƙaramin kyau take ba, haka Rafinha ya ɗan lashe ta kawai shikenan aka wuce wajen. Kai malam Rafinha ya sha ƙwallo a wurin nan, na ga maka billahi ya sha bol mai mugun kyau. Shi ma ɗan wasa wato Christensen wanda ya shigo daga benci ya zira da dasa ƙwallo da ka a ragar PSG, an bayyana cewa ya shiga wannan wasa.
Baya jin daɗin jikinsa, yana tattare da wani gwagwarmaya, amma saboda ya san yadda ƙungiyar take buƙatar sakamako, shi yasa ya ka kansa ya ba sallama kansa mai horoswa Xavi Hernandez ya yi amfani da shi, kuma gashi kwalliya ta biya kuɗin sabulu, duba da cewa zai ma rasa wasa na biyu. Lamine Yamal ma da ciwon ciki ya buga wasan, amma duk da haka ga wata ƙwallo da ya ɗan saro sai da ya buɗe kafa irin ta Luka Modric, ya ɗan haɗo ta kawai shikenan, tana fita mai tsaron raga shi ritarsa, tana fitowa kawai ba Rafinha da sa zara ta azari, ba wani ɓata lokaci. Wani da gaske akan cikin sa yana ciwo, to in cikin sa baya ciwo sai ya kenan, sai tashin hankali da barin wuta kawai kenan. Dan bala'in nan, haba dan wasa mai hatsari kenan Lamine Yamal. Ina ga maka duk wanda ba shi da Lamine Yamal je nemi ko na kwali ne ƙwarai da gaske, saboda hakan zai tallafa masa wajen ganin cewa ya kalli ƙwallo yadda ake yanka mutane da kuma yadda ake zira ƙwallaye cikin kwanciyar hankali 100% a daidai wannan lokaci. Kazalika har yanzu a Barcelona Xavi Hernandez kullum bayanai suna ƙara fitowa kan makomarsa. A wannan karin an bayyana cewa mai horaswa Xavi Hernandez na Barcelona ana ganin fa yanzu kam babu ma dama da Barcelona take da shi a da na ganin ta ajiye wannan horaswa da ya kai wannan mai horaswa da ya kai wanda take da shi, saboda daman ya ƙara ƙaruwa sakamakon irin ci gaba da ake samu da sakamakon nasarori da ake samu gaskiya. Na ga bayanin da Thierry Henry ya yi dangane da wannan mai horaswa Xavi Hernandez, ya ce watanni 3 da suka gabata mutane cewa suke ba shi ne mutumin da ya dace ba. Yanzu gashi ana roƙonsa ya zauna a cikin ƙungiyar ta Barcelona ya ci gaba da aiki. Ƙwarai da gaske, ai dama ita ƙwallo kenan, nasara kowa yake so, in kana nasara za a so ka zanna, in baka nasara kuma shikenan ka tattara kayanka ka tafi. Kuma dama haka abin ya kamata ya kasance, saboda kasuwa ce, rashin nasara kashe kasuwa yake. In kuna nasara kowa so yake zama cewa yana da alaka da ku saboda wannan nasara da kuke a daidai wannan lokaci. Bari mu jira mu ga ƙarshen kakar wasa da lamarin Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona wato zalmarinsa zai kasance a daidai wannan lokaci, kamar yadda muke tako daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan gabar. Kafin mu dangana Manchester City, mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tunda muna Barcelona. An bayyana cewar bayanan da suke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG sun tabbatar da cewar ƙungiyar tana da yaƙini tare da fata mai kyau na cewar za su shiga zagaye na gaba a gasar cin kofin zakaru duk da wannan rashin nasara da suke da shi. Su ma an ce sun zauna sun yi duba na tsanaki tare da warware tawagar 'yan wasansu da kuma bayani da mai horaswa na ba da ƙwarin gwiwa 'yan wasa cewa za su iya da kuma fata da suke da shi na ganin cewa za su doke Barcelona a filin wasa na wato Camp Nou, filin wasan su na wucin gadi kai afuwa, za su doke wannan ƙungiya ta wato Barcelona su shiga zagaye na gaba. Kylian Mbappe an bayyana cewa zai fita ɗaukan fansa ne a wasanni biyu da za su murza. Kai yayi bayanin sa hayaniyarsa na farko wai ba zai ɓuya ba, ba zai yi waye ba, ya aka ƙare da ƙarshe ya ɓuyan ayi. To yanzu fa yanzu yana lissafin wai ɗaukan fansa zai fita. Mbappe kai shiru da bakin ka je fili kai ƙwallo, shine abin da muke so. Ƙwarai da gaske a Barcelona waye ce wani abu, babu wanda ya magana. Ƙwarai har Rafinha bai ci komai ba, amma kaga shi rawar da ya taka ta fita ka. Ya kamata ka shiru da bakin ka ne yanzu mu gani a ƙasa. Ƙwarai ku da gaske ko Madrid da suke fatan ɗaukan kama ya kamata su sake nazari, saboda irin wannan lokuta masu muhimmanci ana buƙatan mutum ya tashi ya tsaya gaskiya ya ba da gudunmawar da ake buƙata. Dole ne Madrid su sake zama kan lamarin ga sosai mako, amma bari mu gani shin ɗaukan fansan zai yiwu ko ba zai yiwu ba bayan wannan gwagwarmaya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta yi a wasan farko gabaki ɗaya togar 'yan wasan, inda aka bayyana cewa sun riga sun fito da kurakuransu. Abin da ya rage kawai a daidai wannan lokaci shine su zauna su gyara waɗannan kurakurai domin ganin cewa sun tunkari wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a filin wasanta na ganin cewa sun doke ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kai a Manchester City bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewa Kevin De Bruyne ya shirya tunkarar Madrid a wasa na biyu na gama. KDB ba Zabiya kenan, an bayyana cewa ya shirya, dan ana ganin ma shi da kansa ne faɗa yake wannan amai da ya ta yi kafin wasa da Manchester Real Madrid na farko da ɗan gwagwarmaya da na rashin lafiya da sauransu, wani abinci da ya ci ne a hotel ɗin da ƙungiyar ta wato Manchester City ta zauna a birnin Madrid kafin wannan wasa, shine abin da ya ja masa wannan, amma yanzu ya murmure daga wannan rashin lafiya. Har Pep Guardiola ma yana fatan cewa zai same shi a shirye domin karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town. Yawa tunda ya huta a can sai nan ya zo ya buga, daga nan kuma shikenan. Ai daga farko da na ga tawagar ɗan wasan sa na ɗauka ji tsoro ne, amma yanzu gashi Kevin De Bruyne din ya murmure. Zamu jira mu ga yadda wasa na biyu zai kasance a filin wasa na Etihad tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester. Manchester City tana kusan wata 38 ne ko da tara ina ka ba a doke ta ba a filin wasan ta ƙwarai, amma yanzu ga ta ga Real Madrid a gasar cin kofin zakaru malam ake magana.
Kwarai ko za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Real Madrid da Manchester City. Kyle Walker shi ma dan wasa ne wanda Pep Guardiola yake fatan cewa zai shirya domin ya buga wannan wasa na biyu. Dan da ana ganin ma kafin wasa da Madrid ta murza na farko da ƙungiyar ta Manchester City, dan wasan ya so ya atisayen ƙarshe kafin tokar 'yan wasan su tsallake su dangana birnin Madrid, amma likitoci sun ce masa a kada ya hanzari ya dakata, zai iya kasancewa a shirye domin tunkaran wasa na biyu da jerin ƙungiyar zafi. To gashi dai ga wasa na biyu yanzu ka wanda ya shirya domin ganin cewar ya tunkari wannan wasa da ƙwarin gwiwarsa 100% dan wasa Kyle Walker na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a daidai wannan gabar. Kai mu tsallake waɗannan bayanai ko har yanzu a cikin ƙungiyar ta Manchester City. Akwai furucin da Rodri ɗan wasan tsakiyar Manchester City yayi dangane da yanayin wasanni da yake bugawa. Kwarai da gaske dama ni na san lokaci ne kaɗai ya rage kafin ɗan wasan ya fito wannan furuci kan rawar da yake taka Manchester City. Ya ce ya gaji, yana buƙatar hutu. Kwarai kuwa yana buƙatar hutu sosai. Dole ya buƙaci hutu, buga wasa sama da nawa malam ba hutu ai abin da wahala. Billahi lazi da wahala. To yanzu Manchester City an bayyana cewa ta shiga nazari tare da tattaunawa domin ganin yadda za a ƙungiyar ta shiryo kan lamura dan ɗan wasa Rodri ya huta. Ku hutar da shi, ku yi ban kwana da ɗaya daga cikin gobe da kuke ciki. Duk wasa yanzu idan Manchester City ta kuskura ta yi nasara shikenan za ta rasa ɗaya daga cikin wannan kofuna uku. Dan yanzu wasa zagaye na biyu take da Real Madrid. Madrid na doke ta shikenan. Wasa gasar cin kofin FA kusa da na ƙarshe ne. In aka doke ta magana ya kare. Dan filin wasa na Wembley ma za a je. Ba maganar gida da waje ko a can jaras. A'a, sai an samu sakamako. Gasar ajin Premier kuna barin maki ɗaya yanzu za a bar ku a baya. Yau ku ne ma yanzu kuke so ku rage tazaran, saboda duk da tazaran yanzu ya koma ɗaya ne kacal, amma fa kuna kuskure shikenan zai koma huɗu ko kuma ya koma uku shikenan kuma kun kwanci. To akwai damuwa. Hutun Rodri ba yanzu ba, haƙuri zai kawai ci gaba da buga wasa zuwa ƙarshen kakar wasa. Ƙarshen kakar wasa akwai gasar cin kofin Euro. In ya ci gasket kuma shikenan sai ku jingine shi ku nemo wani. Magana ya riga da ya ƙare ƙwarai da gaske kan ɗan wasa Rodri na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan gabar. Mu tsallake mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Manya angon watan menene ma aka yi January, February, March, April, May, angon watan Mayu. Ƙwarai ko da gaske angon watan gaba 4 ga wata za a ɗaura auren sa Katsina. To yanzu ya ce shi za a gabatar da shi wai maji daɗin Manchester United, in dai ba kuskure nake ba. Ya ce maji daɗin kura, nace masa a'a, in dai ba so kake a ɗauki takobi a sare kan ba sarkin yaƙi ba ruwana, ba maganar maji daɗin kura, sai dai na Manchester United wannan za a baka tun da an sa maka. Amma sa maka tuntuni ba kalulala ne kawai ya hana ni gabatar da kai. Dan tun wasan ku da Liverpool aka ce gabatar da kai. Ni ne na tsaya ina ta walanke ruwa, ina ta gabas da yamma kudu da arewa ina matsiya. Ka san hali na ai ƙwarai da gaske. To yanzu kan yau mun rantsar da kai. Kai ne yanzu sabon maji daɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kuma muna jiran biki. Yau in ba zo an yi biki ba ko ba mu shaida ba, shikenan abin da za mu ce sai mu samu sarkin yaƙin ku na United shi ma mu ga masa mu ce ba haka ba. Yau kawai shikenan sai a suta ne ka daura wani rawanin. Kwarai shugaban magoya ba ma na ga saka hannu akai. To shikenan aibi gashi an gabatar da sabon maji daɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ya kamata ku ba Gambo Umar masarauta. Wai da gaske gaskiya ya kamata, saboda shi ma ma'aikaci ne tukuru, ya dage na aiki tukuru a sansanin Manchester United a daidai wannan gaba. Ina Faruk Maya ne mutanen jihar Yobe, na gaishe ku mutanen Manchester United da Mahmud Garba, ƙwarai ku da gaske. A cikin Manchester United dai maganar raunukan yan wasa ake yi. Raphael Varane an ce zai dan kwana biyu na jinya. Johnny Evans shi ma haka an ce zai da sakara da AFC Bournemouth. To ka ji bayani. Ba dan wasa Johnny Evans, babu Raphael Varane a cikin togar Manchester United a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth. To waye za a saka? Jagora. Jagora ne zai ci gaba da cike wannan gurbi tare da ɗan wasa wato Willy Kambwala na ƙungiyar ta Manchester United. Su ne za su ci wannan gurbi su ci gaba da taka rawa kamar yadda suka taka a karawa da Liverpool domin ganin cewa sun tare tsaron baya na Manchester United din a daidai wannan lokaci. Saboda ba gaskiya ba maganan wasa. Maguire da Kambwala sun kare wa Manchester United mutuncinta a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool a filin wasan Old Trafford, duk da cewar Liverpool ta yi barin damammaki bila adadin a wannan wasa da suka murza a daidai wannan lokaci. Kazalika kan raunukan 'yan wasan har yanzu an bayyana cewar ɗan wasa Tyrell Malacia da ƙungiyar ta Manchester United ya dawo filin wasa na wato Carrington sansanin horar da 'yan wasan United, inda aka bayyana cewar ɗan wasan a daidai wannan lokaci zai ci gaba da yunkuri na ganin cewar ya murmure kuma ya ci gaba da tunkaran wasanni wa Manchester United. Ɗan wasa wato Tyrell Malacia an bayyana cewar zai ci gaba da zirga-zirga Daga birnin Manchester zuwa birnin Barcelona da kuma ƙasar Netherlands domin ganin cewar ya murmure ya ci gaba da murza wasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kamar yadda bayanan suka tabbatar a daidai wannan gaba. Za mu jira mu ga lamarin ɗan wasa Tyrell Malacia yadda zai kasance a daidai wannan lokaci. Kai mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United dai an bayyana cewa har yanzu wasu rahotanni na ganin akwai yiwuwar za a sallame shi a ƙarshen kakar wasa ta bana. Har yanzu ana ganin akwai wannan bayanin na sallamansa, kuma suna ganin United ma ta fara bibiyar sabbin masu horaswa wanda za su ci gurbinsa. Ni duk ba wannan ba ne damuwa na, in kuka sallame shi waye za ku kawo? Kuna da kuɗin sallaman Ten Hag ne? Kuna da kuɗin ka sabon mai horaswa da zai zo ya sallami 'yan wasan ku da yawa ya ce yana buƙatan wannan yana ku bar Ten Hag ɗin nan. Ku yi haƙuri ku bar shi. Ƙwarai ku da gaske mun zama muka gani, haƙuri za ku danna zuciyar ku yi haƙuri. Daga lokaci za ku gane riban abin da za ku ci dangane da wannan lamari na mai horaswa Erik ten Hag. Sir Jim Ratcliffe an bayyana cewa ya shirya wani tattauna na musamman tsakaninsa da mamallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Tattaunawa za su yi na fuska da fuska, za a haɗu ne a tattauna akan teburi domin ganin yadda zai sha kan lamarin Dan Ashworth, ya ɗauke shi daga Newcastle United daga dakatar wanda yake ya kashi sansanin Manchester United Old Trafford domin ganin cewa ya zo ya yi aiki a inda ake bukatarsa da kuma inda yake son zuwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar dangane da ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Bayani kenan kan Dan Ashworth da Manchester United take fatan kawowa. A sansanin Arsenal dole ne mu shiga Arsenal kafin mu tafi, ko dan su Nuruddin, su Mudassir Muktar, su shugaban magoya baya barista karan kansa da sarkin yaƙi. Ƙwarai da gaske kar ku zo nema na da safe dan na bar ku a ƙarshe, ku yi haƙuri. Kwarai da gaske ku yi haƙuri, kowa ya danna zuciyarsa mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Sosai ma kuwa muna godiya da rawar da kowa yake taka, musamman muga saboda yanzu na ga Arsenal din sun dan fara hayayyafa gaskiya, suna dan ƙara tasowa dan mun samu su Mudassir a kwanakin baya bayan nan wanda sun fito suna taka rawa a wannan shafi ko shakka babu. Ina ganin suna ta tafka muhawara a group ɗinsa. Sarkin yaƙi yana can wai ban shigo ba, dai ba zan shigo. Ni na tashi shigowa na ba zata nake, sai dai ku in shiga kawai in ji abin da zan ji ɗaya biyu ɗauka kawai tafi a kuna. Sai na zo bayani kawai zaka ji ina bayanin abin da kuka faɗa. Ku jira ni kawai ku gani. Mu ji zuwa sai wasan ku da Bayern Munich. Dan ne zan je in ji abin da kuke faɗa kafin kuma in san yadda zan fito muku. 100% ma kuwa. To bayanin da yake fitowa daga sansanin Arsenal, bayanan sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal hankalinta yanzu ya karkata ga cefano wani ɗan wasan gaba na daban, saboda rawar da ɗan wasa Kai Havertz ya taka a kwanakin baya bayan nan. Yanzu nazarin ya koma kan yadda za a yi su cefano wani matashin ɗan wasan gaba ne mai ƙarancin shekaru, ba mai shekaru da yawa ba. Ivan Toney farashin sa ma ya sauka yanzu, dan ana maganan fan miliyan 30 ne zuwa 40 kan ɗan wasan. To ku je ku siyo shi mana kawai, duk da Kai Havertz yana ƙoƙarin gaskiya, amma an bayyana cewa ɗan wasan matashi da Arsenal take buƙata mai ƙarancin shekaru wanda za su kawo ne ya aiki a hankali a ƙarƙashin jagorancin Mikel Arteta, ya girma ƙarƙashin jagorancin Arteta domin ganin cewa ya fito duniya ya nuna iyakar iyawansa a daidai wannan lokaci. Mikel Arteta shine mutumin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin take nazarin cewa za ta kawo masa wannan ɗan wasa, kuma an bayyana cewa a kasuwar musanyar 'yan wasa fa nan ne Arsenal za ta mai da hankali kan cefano ɗan wasa wanda zai zo su yi fafutukan neman gurbin taka wasa tare da ɗan wasa wato Bukayo Saka na Arsenal ɗin. Ɗan wasan gefe suke son cefanowa wanda zai zo ya kawo gasa wa ɗan wasa Bukayo Saka a wannan gefe nasa na hagu a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea an bayyana cewa Victor Osimhen shine mutumin da hankalin ƙungiyar ya karkata akai 100% a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Osimhen dai ana tunanin shine mutumin da Chelsea za ta ɗauka domin ganin cewa ya buga mata wannan gurbi na lamba 9 a cikin togarta. Za mu jira mu gani. A gasar ajin Premier sun kulle yarjejeniyar kawo sabon tsari na wato aiki na satar gida, kamar yadda ake faɗa turance semi automated, wanda ake amfani da shi a manyan gasanni a nahiyar Turai na ƙungiyoyin ƙasashe. Shine abin da kulle yarjejeniyar kawowa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila saboda a samu gogewa da kuma kwanciyar hankali da fita da wato cire aiki sosai, babu wasu kurakurai sosai na maganin satar gida a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shi yasa aka kawo wannan sabon tsari a daidai wannan lokaci. A Tottenham kuma su Abubakar Musa ban manta da ku ba. A kakar da ta gabata a wannan matakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham yanzu ta samu ci gaban maki 7 a wasanni 31 da ta murza a daidai wannan lokaci. Kakar wasan da ta gabata war haka tana maki 7 ƙasa da yawan makin da take da shi a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma kaga yanayin makin an samu ci gaba Na maki 7 aikin mai horoswa Ange Postecoglou na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a daidai wannan gabar babban ci gaba ne. James Maddison ya bayyana cewar ya ji daɗi kuma wasanni za su ƙayatar da ya gano cewar ƙungiyar ta Tottenham za ta murza wasa da manyan ƙungiyoyi guda uku a gasar ajin Premier wanda suke fafutukan neman lashe kofin Premier. Ɓata ruwa za su yi, billahi lazi ɓata kawai za su yi fatali da ruwan ne kawai su ɓata shi kenan su rabu da ku. Ai dole ne musamman Arsenal wannan wasan a manyan su ne. Shi yasa nake tausayin Arsenal, kaga da karawansu da Tottenham da karawansu da Chelsea ina tausaya musu wannan, da Manchester United a wani mataki wannan ko ba komai sai sun zuba ƙasa a cikin ruwan, komin kyan ruwan sai sun ɓata shi, billahi lazi komin kyan ruwan sai su mun san halin su ba mu sani ba ne, za ku ce kaman wasa muke ne, amma bari lokacin yanzu za ku ga yadda za su muku ƙwarai ko da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.